Na'am. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman nafi'an ya rabbal alamin. Allahumma ij'al a'malana kullaha salihan waj'alha liwajhika khalisan wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Afwan, na sake sabon muqaddima kamar zan sake sabon darasi. La, ba matsala. Alhamdulillah, karatunmu na hadithi, idan zan tuna a satin da ya gabata mun yi karatu akan hadithi na 11, hadithi na 12, hadithi na 13, ko na la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haka za mun karanta hadithi na 14, hadithin لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث: الثيب الزاني والنفس بالنفس وتارك لدينه المفارق للجماعة. واليوم بإذن الله تبارك وتعالى سنواصل إلى الحديث 15. الحديث 15 na 15, حديث أبي هريرة. عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. نعم. Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, mun san waye Abi Huraira radiyallahu anhu wa arda, ana sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ɗaya daga cikin sahabban da suka fi kowa daga cikin sahabbai, ma'ana cikin ɗaya daga cikin mutane bakwai daga sahabban manzon Allah sallallahu da suka fi yawan hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sunansa Abdurrahman bin Sakhri, Abdurrahman bin Sakhri. Abi Huraira alkunya ce, ana Huraira wannan sunan kyanwa ne, mage ko ka ce Musa. Na'am. So wanda daga nan aka samu wannan sunan Abi Huraira, kamar yadda malamai sun kai da komo a wurin asalin a ce masa Abi Huraira, cewa yana da mage yana janta a jiki da kaza da kaza. Allah ta'ala alam. Amma dai alkunya ce gare shi Abi Huraira. Mafhum? Na. Amma sunansa shine Abdurrahman ibn Sakhrin, wanda shine abin da ya fi shahara dangane da sunan shi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Na'am. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda duk yayi imani da Allah da ranar lahira, ranar ƙarshe, falyaqul khairan aw liyasmut, ana ya faɗi alkhairi ko yayi shiru. Wannan shi yasa Ibn Rajab al-Hanbali ya tattauna hadithan a littafin sa Jami'ul Ulum wal Hikam ya masu sharhi, saboda hadithai ne da suke ɗauke da dunkulallin maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yanzu da aka ce ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru, kenan daga nan an baka umarni, an baka oda daga authority, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa duk abin da za ka faɗa ka tsaya ka yi tunani, ka tabbatar da cewa shin wannan abun da zan faɗa, wannan kalmar ko wannan magana da zan yi alkhairi ce? Duk alkhairi mun san me alkhairi. Idan alkhairi ce ka faɗa.
In ba alkhairi ba ce kuma ka yi me kenan? Ka yi shiru, tunda an ce falyaqul khairan aw liyasmut. Kenan daga nan, daga wannan kalmar kaɗai ta falyaqul khairan aw liyasmut, an haramta maka ƙarya, an haramta maka giba, an haramta maka annamimanci, an haramta maka zagi, an haramta maka ƙazafi, an haramta maka maganganu kawai da ba su da kan gado. Duk an haramta maka. Dama me ake ce ma alkhairi? Alkhairi shine abin da zai zo maka da kyakkyawan sakamako da zaka samu a nan duniya ko a lahira. Shine alkhairi. So kenan duk maganar da zaka faɗa wacce ba za ta baka wani kyakkyawan sakamako abin ƙauna ba a duniya ko a lahira, so kenan ko ka faɗe ta ko ka yi mi, ko ka yi shiru, ko ka faɗi wannan maganar ko ka yi shiru. Mafhum? Wannan ya nuna faɗa alkhairi ko yin shiru daga abin da ba alkhairi ba yana daga cikin hisalul imani. Na biyu ya ce ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya ce wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, falyukrim jarahu, ya girmama maƙwabcinsa. Zama tsakaninka da maƙwabcinka, nebo ɗinka, akwai me? Akwai girmama juna, akwai ganin mutuncin juna. Maƙwabci kala uku ne. Maƙwabci ɗan uwa na zumunta kuma musulmi, yana da haƙƙoƙa guda uku shi a tattare da kai: ga haƙƙin ‘yan uwantaka, ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin kuma maƙwabtaka. Kowane haƙƙi ne mai girma da in ka tauye akan shi, Allah subhanahu ta'ala zai tambaye ka. Hadisi ya tabbata, manzo Allah sallama yake cewa ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Ce Jibril bai gushe bai na ta min wasiya game da maƙwabci, maƙwabci, haƙƙin maƙwabci, kiyaye maƙwabci, kar ka cutar da maƙwabci. Hasir ne tunanin zai ce maƙwabci na iya gadon maƙwabcinsa. Amma akwai abin da ake cewa a shufa'a, wanda duk haƙƙi ne na maƙwabci. Akwai cikin alhuquq, huququl jar, haqqul jar, akwai littafi musamman mai suna haqqul jar. Huququl jar suna da yawa. Daga cikin haƙƙin maƙwabtaka shine duk abin da ka san zai cutar da maƙwabcinka kar ka yi shi. A littafin da aka rubuta haqqul jar akwai magana akan kada ka yi kiwon tsuntsaye da za su dinga cutar da maƙwabcinka. Kada ka dinga kiwon abin da zai sa warinsa ya dinga tashi yana zuwa maƙwabcinka. Ana falyukrim jar. Haka nan banda wannan na maganar girmama maƙwabci, a cikin haƙƙin maƙwabci da maƙwabci shine akwai haƙuri kuma akan cutar maƙwabci. Idan kuma ka haɗu da maƙwabci mutumin banza, kai kuma addini ya horar da kai, ya ladabtar da kai, ya tarbiyyantar da kai akan ka yi haƙuri akan cutarwar me? Cutarwar maƙwabci. Haƙuri akan cutarwarsa. Mafhum? Ka yi haƙuri akan cutarwarsa. Mafhum? In ka haɗu da mutumin banza kenan kai kuma. Kai musulunci ya hana ka cutar da shi maƙwabcin. Kuma idan ka haɗu da wanda yake cutar da kai, kai kuma sai aka kwaɗaitar da kai me? Yin haƙuri akan cutarwar wannan maƙwabci. Mafhum? Wannan kenan. Maƙwabci na da haƙƙi akan ɗan maƙwabcinsa sosai masu tarin yawa.
Idan musulmi ne maƙwabci, haƙƙi biyu, ga haƙƙin musulunci, ga haƙƙin maƙwabtaka. Idan kafiri ne, yana da haƙƙi ɗaya, shine haƙƙin maƙwabtaka, kuma wajibi ne ga kiyaye. Kuma cikin haƙƙin maƙwabtaka shine idan ya rashin lafiya ka je ka duba shi. Ko da ko kafiri ne, in dai maƙwabcinka ne. Allah ya samu dace. Mafhum? Su wannan kenan. Na uku, man ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama baƙonsa. Baƙonsa. Mutum ya yi baƙo, ka girmama shi. Na daga cikin girmama baƙo shine yi masa gara ko ba shi garar baƙo. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku shine baƙunta, abdiyafatu thalathata ayyam. Idan mutum ya wuce kwana uku a gurinka, yanzu ya tashi daga baƙo ya zama ɗan gida. Idan mace ce, ba laifi ba ne ki ce mata fito tsakar gida ku yi aiki tare, da yanzu ta fita daga lissafin baƙunta. Dan kuma namiji ne, ba laifi ba ne ku fita a neman kuɗi da shi. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da yake cewa kada baƙo ya je baƙunta ya zauna gurin da ya tafi baƙunta har ya sa wanda ya yi tafi baƙunta gurinsa ya samu zunubi. Ma'ana ka zauna gurinsa har ka sa ya fara kyararka, ya fara jin ya gaji da zamanka, ka fita ka ba shi guri, ko har ya rasa abin da zai baka. Mun fahimta? Sannan Salama ya hana wannan shi. Na za ku ga musulunci addini ne da yake tsaka-tsaki. Bai yadda ka cutar da wani ba, kuma kai bai yadda ka bari a cutar da kai ba. Mafhum? Baƙunta kwana uku ce. Ba a wuce, da mutum ya wuce kwana uku ya tashi daga baƙo, zai iya ɗaukar nauyin kansa. Ba laifi ba ne. Amma ja'izar baƙo yawmuhu wa lailuhu wa lailatuhu. Ma'ana abin da za ka yi ma mutum na baƙunta ya zama ka kai maƙura wurin kyauta masa shine kwana da wuni. Wannan kenan, wallahu ta'ala a'lam. Qala cira al-Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim suka fitar da wannan hadisi. Na biyu da za mu karanta a gurguje, hadithin na 16. قال الحديث السادس عشر عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. قال: لا تغضب. فردد مرارا، قال: لا تغضب. رواه البخاري. أبي هريرة ya ƙara masa yadda ya ce wani mutum ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: ausini. Shi Annabi sallama kamun wasiya. Sai Annabi sallama ya ce masa: la taghdab, la taghdab, ma'ana kar ka yi fushi, kar ka yi fushi. Qala faraddada miraran, faraddada ma'ana sai ya maimaita, miraran shuri bayan shuri ya sake maimaitawa. Yi min wasiya. Annabi na ce masa mi? La taghdab, la taghdab. Wannan hadithin na la taghdab hadisi ne ma'anarsa tana da faɗi. Mafhum? Me yasa Annabi sallama ya ce masa la taghdab? Malamai suka ce saboda Annabi ya fahimci yana da fushi, sai ya ce mashi kakka yi fushi.
Ana da abin da ake maka kai fushi, kai haƙuri. Dan me? Saboda fushi shine mabuɗin kowane irin sharri. Huwa miftahu kulli sharri. Al-ghadab huwa miftahu kulli sharri. Ibn Rajab al-Hanbali a ƙarƙashin wannan hadisin ya yi sharhi sosai, ya kawo wasu hadisai da ke ƙarfafa wannan hadisin domin faɗakar da mutum game da abin da ya shafi matsala da fushi. Ciki ya kawo hadisin magana cewa idan ka yi fushi kana tsaye ka zauna, idan kana zaune ka gincira, idan kana gincire ka yi fushi to ka kwanta ka yi bacci. Akwai hadisin da ya kawo mai cewa fushi daga wutar jahannama ne, fa atfi'uha bil ma, idan kai fushi to ka sha ruwa. Ya ce duka malamai sun maganganu game da waɗannan hadisai, amma dai duka wannan ana samun wannan tun kai yadda fushi ya haye masa zuciya, ballantana har ya kai shi ga aikata abin da yake mai muni, mai da Hausawanmu ke cewa wai saurin fushi yana kawo da na sani. Duk inda kai saurin fushi to za ka yi da na sani, ana za ka dawo kana regretting me yasa ka yi wannan fushin. Mun fahimta? Na'am. Qala rawahu al-Bukhari. Zaka kowa ya mutum ya yi ƙoƙari yake fushi, sheɗan yake zuga mutum zuwa ga fushi. Shi yasa da Annabi sallama ya ga wani mutum suna faɗa ya yi fushi, jijiyoyin kansa sun tashi na wuyansa, sai ya ce na san wata kalma da ya faɗe shi da abin da yake ji ya tafi, da ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, da abin da duk yake ji na fushi da ya tafi. Sai wani ya sassaɗa ya ce mace ka ji abin da Annabi ya ce, to an ce maka ni ma hukunci ne. Malamai suka ta kai da kuma akan me yasa ya ce wanda ya faɗa masa an ji an ce maka ni ma hukunci. Wannan kenan. Ala ayi halin mutum ya yi ƙoƙari ya zama yana iya control ɗin zuciyarsa. Daga cikin abin da za ga shari'a ta kawo, ta hana alƙali ya yi hukunci tsakanin mutane guda biyu. Za ka ce alƙali duk wanda zai iya shiga tsakanin mutum biyu sunansa mai hukunci kenan. Ana shari'a ta hana alƙali, ana ta hana mai hukunci ya hukunci tsakanin mutane guda biyu alhali yana cikin fushi, saboda zai iya wa ɗaya rashin adalci. Da haka dai kamar da aka ce shi fushi mabuɗin kowane irin sharri. Haka mutum ya ƙoƙari ya mallaki zuciyarsa, kada ya dinga yin fushi ko ya dinga saurin fushi. Na'am. أظن نعم. دعني أقرأ هذا الحديث 17 ثم نقف هنا أو نقف عليه. قال الحديث 17 شابكي عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله تعالى عنه. Daga Abi Ya'la sunansa Shaddad ibn Aus, Allah ƙara masa yadda, ya ce a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ya rubuta kyautatawa a dukkan komai, ana duk abin da zaka yi ka kasance mai kyautatawa akan wannan abu. Yasa ce fa idza qataltum, idan za ka yi kisa, idan za ku yi kisa, fa ahsinul qitla, to ku kyautata kisa. Ma'ana kamar misali a ce mutum ya yi laifin da za a kashe shi, to wurin kashe shi ɗin a kyautata masa. Ta yaya? A rufe masa ido, kawar da kai, kada a nuna masa abin da za a kashe shi. Annabi sallallahu ya ga wani zai yanka wata dabba yana wasa wuƙa a gabanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aturidu an tamita maitatain, kana so ka kashe ta har sau biyu? Shi yasa za ku ga can gashi a gaba sai ke cewa idza zabahtum fa ahsinu dhibha, idan za ku yanka ku kyautata yanka. A cikin kyautata yanka Kar ka yanka wata dabba ‘yar uwarta na kusa, kuma ita ma za ka yanka ta. Kada ka zo kana wasa wuƙa kuma a gabanta. Shi ne ma'ana ku kyautata yanka. Wurin kisa kuma, kada a ce za a yi wa mutum kisa ta hanyar da sai ya wahala ya galabaita kafin a kashe shi. A in sare masa kai za a yi, a sare masa kai da irin takobin nan da ake cewa faɗa wa jini na wuce, ana fit a yi a sare kawai shi ke. Idan kuma halbewa ne, to a runtse idon mutum ko a ɗaure shi, ba zai ga lokacin da za a halbe shi ba. Ana ta baya kawai a halbe shi ko ta gaba ta yadda bai sani, bai ma sani abin nan ba. Ana ba tare da an sa masa fargaba da tsoro da tashin hankali ba, kawai a kashe shi. Shi ne fa hasnul ito. In kuma za ku yanka, ku kyautata, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wurin yankan sa ne ya ce wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa, ma'ana ya tabbatar da wuƙarsa na da kaifi. Wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abun yankansa, ma'ana kada mutum ya zo ya ɗauko wuƙar yankan albasa ya ta dadala dadil dadil, sai can da ƙyar da bana da wala haula sannan ma ta yanku, ko kuma ta yanku rabi rabi ta kasa yankuwa, ta tashi ta ruga da gudu a kamo ta a sake kantarwa. La, wannan ba a kyautata ba. Annabi sallama ya hana wannan. Mafhum? Cewa yi wal yuhidda ahadukum shafaratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙarsa, yurih dhabihatahu, ya kuma hutar da abin yankansa. Imam Muslim ya fitar da wani hadithin, qala rahu Muslim. Nakifuna insha Allah, naktafi bi هذين الكتابين، يعني كتاب الأحضري والكتاب الأربعين النووي، وما نستطيع أن نقرأ كتاب التوحيد اليوم. نكتفي بهذا القدر إن شاء الله تبارك وتعالى. نعم.